على أشرف النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Nihayatul Alam, wato ƙarshen littafin da yake magana akan ƙarshen duniya, alamomin tashin alƙiyama. Wannan kuma darasi shine darasi na 58 a wannan masallaci namu na Markas Ikra al-Islami, wanda yake nan kan titin Zaria Road kusa da kwanar Dawaki a nan cikin garin Kano. Idan ban manta ba, mun kawo gaba da malam yake magana akan bayyanar Dujal, bayyana kai Almahdi, alama ta 131. Kuma yau muna shafi na 188, inda malam ya ce akwai hadisai wanda ya tattaro waɗanda suke ingantattu, waɗanda suka yi magana akan zuwan Mahadi. Hadisi na farko da ya kawo wanda mun karanta shi a baya, an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal, yace manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yakhruju fi akhir ummati al-mahdi, a ƙarshen al'ummata Mahadi zai bayyana. Yusqihi Allahu al-ghaitha, Allah madaukakin sarki zai shayar da ruwan sama ta dalilinsa. Takhruju al-ardha nabataha, yace ƙasa za ta fitar da dukkan tsirranta, za a samu amfanin gona sunfi daban-daban. Wa yu'til mala sihahan, manzo ya ce za a bayar da kuɗi, dukiya ya zama bisawiya, daidai wa daidai, daidai wa daida, ba wanda za a tauye mishi. Wa taksurul mashiya, dabbobin kiwo za su yawa ko ina. Wa tu'azzimul umma, sannan kuma wa tu'zamul umma, umma zata wa tu'zamu wa ta'zumul umma, umma za al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam za ta girmama. Ya ishu sab'an aw thamaniyan, zai rayu shekara 7 ko 8, ya'ani sab'a sinin aw thamanin, shekara 7 ko shekara 8 zai fatara tenuwarsa ta mulki da zai zo ya yi a duniya, shikenan ya wuce. Wannan hadisin kamar yadda na faɗa mun karanta shi a baya, mun sharhinsa. Wa anhu, daga Abi Sa'id al-Khudri dai radiyallahu anhu, Allah shi yarda da shi, yace annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ubashirukum bil mahdi, ina muku bushara da zuwan Mahadi. Yub'athu ala ikhtilafin minan nasi, Allah madaukakin sarki zai aiko shi, zai tayar da shi lokacin da mutane suna cikin saɓani, ana cikin tsananin saɓani, tsananin ƙungiyoyi sun yawaita, kowa yana da awashi ne mai gaskiya, yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace a tsakanin mutane. A nan manzala sai ce alakhtilafin minan nasi, bai ce ba alakhtilafin minal muslimina, wato mutane gabaki ɗaya cikin ruɗani da saɓani suke, sawa'un musulmi da kafiransu. Kafirai su ma sun karkasu, kiristoci daban-daban. Yanzu ka duba kiristoci za ka ga tawaga-tawaga ta ɗariƙoƙi ta menene, wannan ya ce kaza ne, wannan ya ce kaza ne, adadi masu yawa daban-daban. Wani ma ya ce bai shiga cocin wani, in ka shiga ma addu'a ba ta yi ba. To haka Yahudawa sun kasu daban-daban, wasu fito su ce wannan Yahudawan ba a kan daidai suke ba, wannan su ce haka. Musulmi sun kasu kaso daban-daban, ɗariƙoƙi da ƙungiyoyi daban-daban. To kaga wannan so mun taɓi ne ma Shi yasa manzo Allah ya ce a ƙarshen zamanin da Mahadi zai baya, mutane za su rarraba. Kowane addini zai zamanto daban-daban ne. In ka shigo cikin addinin za ka ga kaza kaza, ƙungiyoyi da tahazzub kala-kala an rabu. In ka shigo cikin ƙungiyoyin masu ma ra'ayinsu daban-daban ne, wannan ya ja nan, wannan ya ja nan. Musulunci za ka ga ya rabu, wannan Ahlus sunna ne, wannan 'yan shi'a ne, wannan khawarij ne. In ka zo Ahlus sunna, cikin Ahlus sunna ka ga wannan salafiya ne, wannan izala ne, wannan Tijjaniya ne, wannan qadiriyya ne, wannan kaza ne. In ka zo cikin shi'a su ma wannan Zaidiyya ce, wannan isna ashariya ce, wannan ismailiya ce, ismailiya ce, waccan jafariya ce, waccan haka. In ka zo haka ko ina, ala ikhtilafin minan nas, mutane za su rabu daban-daban. Wa zalazil, kuma za a samu girgizar ƙasa. Wasu malamai suka ce zalazil kamar yana magana saɓanin mutane ne, shi yasa mutane za su girgiza, saboda ƙungiyoyi ne daban-daban suna ta yaƙin juna, suna cin karo da juna mutane. Wasu kuma suka ce alzalazil ɗin nan ɗabi'a ce, lokacin da mahadi zai bayyana, lokacin da abubuwa za su canza, ƙasashen da suke da zafi su zama sanyi, ƙasashen da suke da sanyi su yi zafi, ya zamanto an samu girgizar ƙasa da saurantu da tsunami da komai da komai a yi ta samu, shine wa zalazil. Ya ce fa yamla'ul arda qistan wa adla. Imamul Mahdi idan ya zo zai cika duni ƙasa ban ƙasa da adalci da kuma adalci, taukidi ne domin adalci ne zai cika, qistan adalci wa adlan da adalci, taukidi ne na adalci da zai faru a ban ƙasa yadda zai mamaye ko ina. Kama mule atjauran wa zulman, kamar yadda ƙasa a wannan lokacin da ya zo ya same shi ta cika cike da zalunci da kuma zalunci, shi ma taukidi ne domin jawur zalunci ne, zulman shi ma zalunci ne. Yarda anhu sakinu sama, mutanen da suke sama za su yarda da shi, su ne mala'iku sun yarda da mahadi da sauransu. Wa sakinul ard, da kuma mazauna ƙasa. Anan sai aka ce sakanu sama, amma a ruwayoyi da yawa abin da suka zo sakinu sama wa sakinul ardi, mazauna sama da mazauna ƙasa. Yaqsimul mala sihahan, zai raba dukiya daidai wa daida, ba wanda ya fi wani. Faƙala lahu rajulan, lai wani mutum ya zo ya samu mahadi sai ya ce da shi, faƙala lahu rajulun ne nan ba rajulan ba, shi ma kuskure ne. Faƙala lahu rajulun, sai wani mutum ya zo ya ce wa mahadi, domin magana wanda zai faɗa ɗin shine fa'il, ba shi aka faɗa ba, maimakon ba zai zama rajulan ba sai dai ya zama rajulun. Ma sihahan, me ake nufi da sihah? Qala bisawiyati bainan nas. Wani mutum ya ce wa kai manzo sallallahu alaihi wasallam me ake nufi da siha? Ya ce daidai wa daida za a raba dukiya, wato wani ba zai sihahan, abin da ake nufi ta wani ba za ta fita wani ba. Qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yamla'u Allahu quluba ummati Muhammad adluhu. Allah madaukakin sarki zai cika zukatan al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam da adalcinsa. To amma a ruwayoyi da suka zo shine wa yamla'u quluba ummati Muhammad ginan. Allah madaukakin sarki zai cika zukatan al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam da adalci, wa yasa'uhum adluhu, adalcinsa kuma na mahadi zai wadatar da kowa da kowa a cikin al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam. Yawanci nan akwai abubuwan da aka ƙetare, shine ginan wa yasa'uhum, ay wa yamla'u Allahu quluba ummati Muhammad ginan. Allah madaukakin sarki zai cika zukatan Annabi Muhammad zukatan al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam da wadata, wa yasa'uhum adluhu, adalcinsu kuma adalcinsa zai wadatar da su. Hatta ya amura munadin, har mahadi zai umarni ga mai kira, fayunadi, ya yi shela, fayaqul, ya ce mallahu fi mali hajatun, wane ne yake da buƙatar kuɗi? A yi shela a bugari ana shela a ce wane ne yake son kuɗi? Fama ya ƙumu minan nasi, mutane ba wanda ya tashi ya ce yana so, saboda dukiya ta ishe shi, komai ya wadata. Ila rajulun, Sai wani mutum ɗaya, fa ya ƙulu, sai ce i'ti, sai tashi mutumin ya ce ni ne nake son a bani kuɗi. Fa yaqul i'ti saddana ya'ni al-khazina, sai shi Mahadi ya ce ka je wajen sto wanda yake ajiye kuɗi, shine mai tsaron sto ɗin taskar musulunci, taskar wannan lokaci, ya'ani al-khazin shine mai tsaron kuɗi. Faqala lahu, ka ce da shi innal mahadi ya amuruka an tu'tini malan, ka je ka ce mahadi ya umarce ka, ka je ka ce mahadi ya umarce ka shi ya baka kuɗi. Faqala lahu, sai mutumin ya tafi ya ce innal mahadi ya amuruka an tu'tini malan, lalle mahadi yana umarta ka ka bani kuɗi. Fa yaqulu lahu uhsu, sai ce da shi to uhsu, ai je ka ɗebi ba tare da ƙirgawa ba, shine uhsu, kwashi kai ta ɗiba kana kamfatowa, ba ma sai ka ƙirga nawa ba, sai ka ce miliyan 1 ko miliyan 2 ba, a'a rinka kamfato kuɗin kawai kana ɗiba, ka cika rigarka, ka cika dukkan kayanka. Shi kuma ya je rinka cin kamfatowa hatta idza hijizihi, hatta idza ja'alahu fi hijizihi, har sai da ya zamanto ya tara kuɗin ya sanya shi a mallakarsa a gefen rigarsa. Wa abrazahu nadimun, shine sai dandanan nadama ta same shi, ta bayyana a gare shi. Nan ma akwai ruwayo da aka tsallake a nan gun, hatta iza ja'alahu fi hijizihi a nan. A wata ruwayoyin kuma wadda ta fi hatta iza ja'alahu fi hijrihi, har yasa a cikin tufafinsa haka, yasa a cikin jikinsa ya tara kuɗin. Kuma da ya ga ya ɗiba, ya ɗiba, ya tara da yawa, an ce ya ɗauki iya, sai kuma nadama ta same shi. Ya za a duk kuɗin da nake da shi a gida in na ɗauki wannan ma me zan yi da shi? Saboda mutane sun ƙi son kuɗin saboda suna da shi, shi kuma yana so, yana buƙatar ƙari. Fa yaqul, sai ya ce kuntu ashja'u ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nafsan, ya ce haƙiƙa ni na fi tsananin kwaɗayi, ni ne na fi kowa kwaɗayi a al'ummar manzo sallallahu alaihi wa sallam, na fi kowa handama, kowa ya wadata da abin da yake da akwai, amma ni gani ban wadata ba, har na buƙaci a bani kuɗi. Au ajiza anni ma wasi'ahum, ko kuma na gada ya gagare ni shakku abin da ya wadace su. Kamar masalan kowa an bashi miliyoyi ya ishe shi, shi yasa aka so akwai mai buƙatar ƙari, kowa ya shiru, amma ni saboda handama ta da san abin duniya da san taru, ni na ce a'a sai ni. Aka ce to je ka sto ya baka kuɗi, ya ebe taska ta musulunci kawai ebo ma kuɗi, kuma aka buɗe taska aka ce kwashi. To kuma sai ga a'a, to na fi kowa haɗama, kowa ya haƙura da abin da yake da akwai sai ni kuma. Ƙala sai ce fa yarudduhu fala yuqbalu minhu, sai ya dawo, manzo Allah ya ce sai ya dawo da wannan kuɗin, ya ce ga kuɗin ku kai bana so wannan, fala yuqbalu minhu, sai a ƙi karɓa, a ce ai shikenan ka karɓa. Fa yuqalu lahu, a ce da shi inna la na'khudhu shay'an a'tainahu, mu duk abin da muka bayar ba ma karɓa, haka tunda ka karɓa ka je ka tafi da kuɗi, kuɗi ne fa ake haka da su. Fa yakunu kadhalika 7 sinin, zai zamanto yana mulki mahadi shekara 7, au 8 sinin ko 8, au 9 sinin ko 9. Thumma la khaira fil aishi ba'dahu, sannan bayan ya gama mulki ya tafi, to babu alkhairi a rayuwa bayan shi, komai zai lalace, ƙasa ta dawo cikin tashin hankali da fitintunu. Aw qala thumma la khaira fil hayati ba'dahu, ko a wata ruwayar abin da aka ce a cikin Musnad na Imamu Ahmad, abin da aka ce sannan babu alkhairi wajen rayuwa bayan mahadi, babu wani alkhairi. To kaga sai ce uhsu ay khudh bi yadayka, a can ruwayar da ya ce uhsu kamfaci, ai ɗauka da hannayenka, min ghairi addin alaika wala ihsa, ba tare da an irga ma ko an ƙididdige me za ka ɗauka ba, kawai je ka ɗauka, baitul mali an buɗe banki, kawai shiga ka ɗebi abin da kake so ka tafi. Hijizihi wa abrazahu ai jama'a malan, ya tara kuɗi, wa haddadahu baina yadayhi, ya kiyaye a gabansa, liyajma'ahu fi thawbi, domin ya tara shi akan wani tufafi, au nahwi ko makamanta haka, wa ya'khuzuhu, ya ɗauke shi. Sai kuma ya ji kai haɗamar ta yawa, kowa bai ɗauka ba sai ni.
Kuma ya dawo aka ƙi karfa, dole ya tafi da shi. To kaga shi ma wannan hadisi ne ingantacce, yana magana abubuwan da za su faru lokacin da Mahadi ya bayyana, yadda duniya za ta kasance cikin menene. Kuma duk wannan hadisan ai kaga suna nuna mana abubuwa da dama, ko yanzu ba mu zo ba. Babban abin da yake sa yalwa da wadata shine adalcin shugabanni da raba dukiya daidai wa daida da tsayawa akan gaskiya. Wannan shi ke kawo wadatar zuciya, wadatar arziki. Ko yanzu da ba mahadin bai zo ba, ko yanzu kuka samu gwamnati tun daga sama har ƙasa, ba wai shugaban ƙasa kaɗai ba, ba wai gwamna kaɗai ba, ba ministoci kaɗai ba, ba wai sanatoci kaɗai ba, ba wai rep kaɗai ba, ba wai kwamishinoni kaɗai ba, ba wai permanent sakatare kaɗai ba, ba wai daraktoci kaɗai ba, ba wai parastatal MD MD da DG DG, a ce dukkansu ɗinnan gabaki ɗaya manzuma curin gwamnatin da alƙalai da shugab executive da legislative da judiciary da civil servant, gabaki ɗaya ɗin nan a samu aƙalla kashi 60 cikin 100 adalai ne, to wallahi yanzu arziki zai wadata. Arziki zai wadata, za a samu lafiya in dai aka samu waɗanda za su tsara al'amura, a ce a cikin waɗannan ɓangarori ɗin da 'yan kasuwa, a ce ɓangaren executive, duk wani executive wanda yake tanfiziya kenan, wanda yake zartar da al'amura, shugaban ƙasa, gwamna, ciyaman, duk wani executive. Aka samu legislative, duk wani ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar shine ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar sanata, ɗan majalisar jiha. Aka samu judiciary ta gyaru, alƙalai tun daga Supreme Court har area court har magistrate court, ga baki ɗaya duk inda za ka je kashi 60 ma cikin 100 adalci za a ma, abin da yake na gaskiya shi za a yi, ba compromise. Aka samu MD MD da mu'assasat na gwamnati da wannan ministry ministry da menene menene, ma'aikata ɗin, sojoji da post post, kowa aka samu wannan, to wallahi yanzu shikenan arziki zai wadata. Ai da yawa daga cikin Turai haka aka samu. Turan nan yanzu da muke ganin su da arziki, da ƙasashen Laraba da yawa da muke ganin su da arziki, ai adalcin da kwatantawa da suke yi, ba ɗibar hauka ba irin na mutanen mu 'yan Afirka. Mutum ya ɗebi abin da ma ya fi ƙarfinsa da iyalinsa, ya ɗebi abin da babban musiba, ka ɗebi abin da kai da matarka da 'ya'yanka har ka mutu baka iya cin 5% abin da ka ɗiba, 95% hisabi za a ma a lahira, kuma baka ci ba, suna can a banki, suna can a kamfanoni, suna can a hannun jari, a menene, ka zuzzuba su. Ka ebo abin da kai da iyalanka ba ku iya cin 5% in dan dai suturarka ne da abincinka da motarka ta shiga da menene, kuma 95% suna jibge, kuma daɗa jibga kake. Dole ka ga abubuwa duk sun lalace a ƙasa saboda lalatattu ne suka fi yawa. In ka duba ɓangaren executive ɗin, lalatattun sun fi yawa. In ka duba legislative, lalatattun sun fi yawa. Judiciary, lalatattun sun yi fi yawa. Ma'aikatan gwamnati, lalatattun sun yi yawa. MD MD da DG DG, lalatattun sun yi yawa. In ka je sojoji, lalatattun sun fi yawa. In ka je custom, lalatattun sun fi yawa. Immigration, lalatattu sun fi yawa. EFCC, lalatattu sun fi. ICPC, lalatattu sun fi. Malaman makaranta na firamare da secondary da jami'a da institution, lalatattun sun fi yawa. In ka zo 'yan kasuwa, lalatattun sun fi yawa. In ka zo ma'aikatan masu aikin ƙarfi, lalatattun sun fi yawa. To ya za a yi wai mu ga wani abin kirki a Najeriya? Dole mu ga lalata, ga ta nan ita za mu yi ta gani da talauci. Lalatattu sun fi yawa a ko ina ka je. Ba wani yanka, ba wani magana daidai da za mu gani, saboda mun yadda kan mu yi daidai din. Kowa a karan kansa ya yadda ba zai yi daidai ba, to kuma wa zai yi ma daidai? Shi yasa wannan yake nuna adalci da kowa ya tsare inda yake, kowa ya kula da abin da yake ƙarƙashinsa, kowa ya abin da ya kamata. To in an yi haka, da haka ne ake haɗuwa a ceto ƙasa, ba wani da wayo da dabara ba. Da haka ake ƙoƙari a haɗu a ceto ƙasa. Allah ka iya mana. Hadisi na uku, malam ya ce an Ali radiyallahu anhu, an karɓo daga Ali bin Abi Talib, Allah shi yadda da shi.
Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mahdi minna, ay mu ahlul baiti, ahlul baiti, al-mahdi zai fito a cikin mu, mu ahlul baiti, dangin tsatso na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuslihuhu Allahu fi laila, Allah madaukakin sarki zai gyara shi a dare ɗaya. Yuslihuhu Allahu fi laila, Allah madaukakin sarki zai inganta shi a dare ɗaya. La'alla al-muradu bi zalik, ya ce wataƙila abin da ake nufi anna Allah yuslihuhu lil khilafa, Allah zai gyara shi dan yayi shugabanci, ya tanado shi dan shugabanci. Ay yuhayyi'uhu laha, zai tanade shi domin ya zama shugaba. Wa yuwaffiquhu kuma ya datar da shi. Wa yulhimuhu, ya yi masa ilhami. Wa yurshiduhu, ya shiryar da shi. Wa yutihi min sifatil qiyada, ya bashi siffofi na shugabanci. Wal hikima, da hikima, ma lam yakun indahu min qabl, wanda da bai da shi. To wannan ma a wannan gaba shine matsalar mu ma. Ashe shugabanci yana da criteria da mutum zai zama shugaba, ba kowane kwashi kwarab ba kawai a ɗebo shi ya zama shugaba. Shugabanci yana da criteria. Yanzu ya kamata a ce in muna da hankali a Najeriya nan mu zo mu cewa zai zama kansila, ga criteria ɗinsa, ga sharaɗan da za ka zama kansila. Ce sai an bi menene tarihinka, ya ka taso. Bayan fa qualification, an duba qualification ɗinka na karatu, ka gama secondary school, a ce qualification duk wanda ya gama secondary school zai iya tsayawa kansila. To kuma yaya mutuncinka yake da inda ka yi aiki? Aƙalla a samu duk inda ka je ka yi aiki a samu recommendation na waɗanda ka mulka ka yi aiki tare da su da abokan aikinku mutum 10 su kawo takarda cewa mutumin kirki ne kai. A samu 'yan unguwarku, a samu dattijai 'yan unguwa, a matsayin dattijai 'yan shekara 50 zuwa sama, a samu mutum 3 su yi recommendation ɗin mutumin kirki ne kai. A samu matasa mutum 3 na unguwarku su yi recommendation cewa mutumin kirki ne kai. A samu waɗansu ma'aikatan gwamnati na unguwarka wanda suke da awareness mutum 3 da za su yi recommendation mutumin kirki ne kai. Sannan kuma sai a je wannan yana ce sai a je a kai ka NDLEA, sai su bincika jininka su ga kan ɗan ƙwaya ne kai ko ɗan ganye, ka taɓa shan ƙwaya ko baka taɓa shan ƙwaya ba. To duk in aka haƙa wannan sai a ce wannan criteria ce da in mutum ya cika wannan sharaɗan zai zama kansila. To in an cewa kansila uku uku, in wanda zai zama ciyaman kuma sai a ce biyar biyar, wanda zai zama gwamna sai a ce goma goma, wanda zai zama shugaban ƙasa a ce ɗari ɗari. To a sa criteria wadda za a zinta shugabanci. Sannan kuma lokacin da ka riƙe mukami kaza ya ka riƙe, sai a ce masu irin wannan siffofin za mu zama shugaba. To wannan fa haka ake fa shugabanci. Amma mu ba haka ake ba. Tun a jam'iyya waɗanda za su zaɓo wanda zai tsaya takara ya tsaya jam'iyya mafi yawan su lalatattu ne. Wasu waye delegate ne, ka je ka bincika delegate ɗin unguwarku yanzu, ka je ka bincika delegate ɗin da suke zaɓen ciyaman da suke zaɓen gwamna da shugaban ƙasa na kowace jam'iyya, ka je ka duba ka ga su waye. Wala mafi yawancinsu da wani tsohon ɗan karta, sai wani tsohon ɗan banga da ya gama yawonsa a shaye-shaye, sai wani tsohon ɓarawo, sai wani tsohon wanda ya rinka yawo da kalanda ana yanka a gari. Duk waɗannan tsoffin diddigar marasa aikin yin sai kaga da yawa su ne delegate. Bai iya rubutu, bai iya karatu, kuma shi zai zaɓo ma gwamna ya fito wai a jam'iyya. In ya je in aka bashi takardar sai dai ya ce ku rubuta mun wane, a rubuta sannan a jefa. Bai iya rubuta la da ajami wala da Hausan boko, bai iya rubutu. Wannan shi zai kai ka ce zaka ga daidai, ƙarya ce kawai, ba wani daidai da za mu gani. Mun ci gaba da shan wahala kenan. Amma ya kamata a ce in muna da hankali mu san suwaye za su zama shugabanninmu, wani criteria za mu sa. Ko ta jam'iyya ta sa criteria ɗinta kafin ma ka zama qualified a tsayar da kai kansila ko ciyaman ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya Ko gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata, kafin a saka wata criteria jam'iyya ta bayar. Bayan jam'iyya ta ajiye wannan criteria ɗin, wanda ya ci in ya zo secondary election akwai wata criteria da za a sa, duk wanda bai kai ta ba a yi disqualify ko jam'iyya ta fito da shi. Duk wanda aka san tsohon ɗan ganye ne ko tsohon ɗan giya ne, to malam, ka je ka tuba da shan giyar ka, amma ba ma so ka samu arziki ka dawo. Da Allah ka koma gefe kai ta istighfari. Don aka ga tsohon macuci ne ya riƙe wata ma'aikata wanda ya kuɗin, yanzu dai tunda ba mu kai ka kurkuku ba, ba mu ɗaure ka kuɗin mu da ka ci ba lokacin kana da permanent secretary a waje kaza, kana director a waje kaza, kana MD a waje kaza, ka riƙe kaza, ka cinye kuɗin al'umma, ba mu kai ka kurkuku ba, kuma dan me za ka dawo mu ƙara zaɓen ka shugaba? Da Allah je ka ci kuɗin ka kai ta istighfari can ku ƙarata da Allah. Wanda ka yi gwamna a gwamnan nan shekara 8 ba wata tsiya ka yi ba, kuɗin al'umma biliyoyi ake zinka, dan me za ka zama sanata, ka zama shugaban senate ko ka zama shugaban kaza? Dan me case ɗinka yana EFCC, ka ci kuɗi, kuma kai ne shugaban kaza, yanzu an baka kai ne minista, kai ne kaza? Wani irin mutane ne? Wasu irin mutane ne waɗannan? Wasu irin mutane ne waɗannan? Ta yaya za mu ga daidai don Allah? Wallahi ba yadda za a yi mu ga daidai, saboda ba mu so daidan ba kuma ba ma san shi. Duk taron masu laifi ka je ka duba a ƙasar nan, an yi sanatan da ya fito daga Neja, tsohon babban ɗan sanda da ya yi bincike a manya-manyan laifuffuka, da ya shiga sanata ya fito me ya ce? Haka ya ce ya ga duk criminals ne a kujerun, daga tsohon ɗan pushing ɗin drugs pusher, mai safarar ƙwaya, sai mai kaza, sai mai kaza. Abin da ya ce kenan. Aka ce ishiru, ka daina wannan magana, bai sake magana ba. Ya ce shi ya ga waɗannan ne, ya ce duk. To wallahi da yawa haka muke. Amma kuma Allah yana ta nuna ma, hadisai suna ta nuna ma ya za a yi a gyara. Hanya ɗaya ce ta gyara, in ba mu bi ta ba shikenan. Wakila wasu malamai suka ce yuslihu Allahu fil laila, abin da ake nufi Allah zai inganta shi ya gyara shi a rana ɗaya, ay yuslihu amrahu wa yarfa qadrahu fi lailatin wahida. Allah zai gyara al'amarinsa ya canza matsayin, ya ɗaga matsayinsa a dare ɗaya, aw fi sa'atin wahida, ko min al-laili, ko sa'a ɗaya a dare, haisu yattafiqu ala khilafatihi ahlul hal wal aqd fiha, yanda a wannan lokacin gabaki ɗaya masu ƙulla da warwarewa, manyan masana addini za su yarda da shi. To a nan kaga yanda ake a shugabanci, yanda ake zaɓen shugabanci a musulunci, akwai ahlul halli wal aqd wanda za a zaba, wanda turawa kuma sun mana wayo. Yanzu a America akwai su, duk yadda gama garin aka yi zaɓe a America sai an kai wa'yancan, su za su yi zaɓe wanda ba su fi 200 ba. In ka ci miliyan kaza a zaɓe, duk gama gari sun zaɓe ka, in wa'yannan aka yi rinjaye ba a zaɓe ka ba, ba za ka zama shugaban ƙasa ba. Su ne ahlul halli wal aqd, a samo masu hankali. Saboda wanda suke jefa ƙuri'un nan ai da yawa gauga'iyun ne, yan daba, yan ganye, mahaukata, 19 19, duk haka suke zuwa su jajjefa ƙuri'u. Kuma ita wannan bala'in siyasar da ƙuri'ar karuwa da ta limamin gari duk ɗaya ce. To ai sai a samo masu hankali a ce kai 'yan Kano, in kun gama zaɓen gwamna ga wasu mutum 100 masu hankali daga ko'ina, to su kuma su yi zaɓen su a gawa za su zaɓa a cikin ku, wanda ba a isa a saye su da kuɗi ba. Su duba su gawa ya cancanta su dangala ƙuri'a, wanda ya ci a ce to shi ya ci. Su ne ahlul halli wal aqd da shari'ar musulunci ya zo, amma turawa duk sun ɗauke shi. Mu muna nan musulmi ba mun ƙi. Ya ce wa hadha ya'ani anna al-mahdi, wannan yake nuna shi al-mahdi Muhammad bin Abdullah, mai suna Muhammad bin Abdullah, lan ya'rifa nafsahu annahu al-mahdi, shi ma da kansa bai san shi mahdi ba ne ba. Al-maqsudu bil ahadith, abin da ake nufi, abin da hadisan suke nufi, hatta yubayi'uhu an-nas, har sai mutane sun man mubaya'a, wa yastami'una alaihi, sun taru a kansa, wa laysa bi talibin lil khilafa, shi ba mulki ma yake so ba, wala dhanna Li ahliyatihi laha, kuma bai zata ba cewa ya cancanta ma yayi mulkin. Walidhalika yubayi'uhu an-nas wa huwa kare, da haka mutane za su zo su man mubaya'a, kai zaka shugabance mu, yana ki. Ɗaya daga cikin abubuwan kuma daman da musulunci ya zo na shugabanci, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo yana neman mulki ido rufe ruwa a jallo yana ta dace, to wukila ilaihi, Allah zai bashi da mulkin sai ya ce to ka ci mulki, kai kake nema, ha maza ha mata, a to je ka yi ta lamarinka, sai Allah ya zame hannunsa daga kanshi. Duk wanda kuma aka zaɓo bai su, aka ce a'a ka zo, yana a'a ku ƙyale da Allah zo, ya zo aka bashi, to sai Allah ya taimake shi. Saboda ai asali da kaga wani yana do or die a mulki, to ƙarya yake, ba don ya taimaki al'umma yake ba, yana da wata hidden agenda, yana da wani abin. Amma in dan in taimaki al'umma ne, in hana idona bacci don mutanen Kano su ji daɗi, don 'yan Najeriya su ji daɗi, don 'yan local government ɗin su ji daɗi, na san nauyin da yake gabana, to in ma aka fara da an ce ba ni ne ba, sai in ce alhamdulillahi, Allah ka sauke mu wannan nauyin. Sai ka koma gefe, daman gyara kake so. Amma da yake iba kuɗi ake so, so ake kafi kuɗi, ka yi kaza, ka yi kaza, to shine ake do or die. Domin in yanda musulunci ya ce a yi mulki haka za a yi 100% ba za ka kauce ba, wallahi sai mun zo muna neman wanda zai mana gwamna mun rasa, saboda wahala ce zai je yi, saboda babu wani daɗi a ciki. Shi yasa masu mulkin da baka gane bambanci a tsakaninsu da talakawa, babu wani daɗi, tun daga kan manzo sallallahu alaihi wasallam har sauran khulafa'ur rashidun dukansu. Duk wanda ya mulki alamin hajin nubuwa zaka ga ba daɗin mulkin yake ji ba, sai challenges. Sai ka duba mutanen da ko a wannan zamanin akwai mutanen da sun riƙe manyan mukamai, amma sai ka rasa menene su, me suka yi. Allah ji kan wani malamin mu Hassan Nur, Haji Nur a Sudan, ya riƙe alƙalin alƙalai, ya vice chancellor, motar da yake hawa ta makaranta ce, duk wannan mukaman da yake da akwai. Kai lokacin Numeri da 'yan musulmi 'yan harka islamiyya suka takura Numeri sai an yi shari'ar musulunci, suka hura ma wuta, ya rasa yadda zai yi, sai tara su ya ce ku zo don Allah, ni ina so in yi shari'ar musulunci, amma ku kawo mun wanda bai cin haram, ni in gan shi in bincika, sai in bashi, shine alƙalin alƙalai. Kawai suka je suka taho da Haji Nur, ya tsaya a gaban Numeri. Numeri ya kalle shi ya ce taɓe jam, wannan halal ɗin ma bai ci. Haka Numeri ya ce wannan halal ɗin ma bai ci, kuma ƙyale haram, halal da ta halatta tashi ma wannan bai ci. Ya ce ku je ku bashi. Kawai bujarrar ganin shi yayi, ya shigo ya kalle shi, abin da ya ce kenan, ya ce wallahi wannan halal ɗin ma bai ci. To kaga ba da ba kenan, a yanzu ma za a samu mutanen. To shine mulki kuma, ka hana idan ka bacci, ka hana idan ka jin daɗi, ka hana komai don ka taimaka, domin kai abin da kake nema dalilin mulkin nan ka samu aljanna, ba burgar duniya ba. Malam ya ce wa laisa ma'ana yuslihuhu Allahu fi laila, ba ana nufin Allah zai inganta shi ya nagarta shi a dare ɗaya, annahu kana dallan asiyan, wai da ɓatacce ne mai saɓan Allah, fa yahdihi Allahu fi laila, Allah ya shiryar da shi a dare ɗaya, wa yusbihu yaqudu nas, kuma ya wayi gari ya jagoranci mutane. Kalla, ya ce ba haka ba ne ba. Li'anna al-mahdi yaqudu an-nas bi ilmin shar'i, ya ce domin shi mahadin zai ja mutane ne da shugabancin mutane da ilimi na shari'a mu'assal, wanda yake cike da dalilai ta'asili na hadisi da ayar alkur'ani da dalilai. Fa huwa yahkumu bainahum wa yuftihim, zai rinka hukunci a tsakaninsu yana musu fatawa, wa yufsilu khusumatihim, yana raba dukkan faɗace-faɗacensu da rigingimunsu, wa yaquduhum fil qital, kuma ya zama shine jagora a filin yaƙi. Wa hadha ilmu, wannan ilimin kuwa da zai zama haka, la yastami'u fi lailatin, baya ba za a taɓa samun sa a dare ɗaya ba, illa yakunu wahayan, sai dai in wahayi akamar. Wal wahayu, shi kuma wahayu lil anbiya'i, annabawa ake yi fakar, su kaɗai ake wa wahayi, wa huwa laysa nabiyan, shi ko ba annabi ba.
Kaga duk wanda ya ce za a gyara shi a dare ɗaya, wai ilimi za a sa mishi da baya da shi, wannan tatsuniya ce, dan ba zai yiwu ba. Dan ilimin shari'a a dare ɗaya bai yiwuwa, sai dai in wahayi aka ma shi, kuma wahayi annaba kawai ake wa shi, ko ba annabi ba ne. Wa bittali yakunu ma'ana, a ƙarshe sai ya zama ma'ana abinda zai kasance ma'anar shine yuslihuhu Allahu fi laila ay yaj'aluhu yaqtani'u annahu al-mahdi al-maqsud bil ahadith. Sai zamanto yayi ƙana'ar, ya gamsu da cewa duk hadisan da suke maganar mahadi shine. Wa yutihi min sifatil qiyada ma yu'tihi, sai a bashi abin da yake na siffofin shugabanci, abin da za a bashi. Kamar yadda na faɗa, shugabanci dama yana da siffofi. Hadisi na huɗu, an Ummu Salama radiyallahu anha, an karɓo daga Ummu Salama, Allah shi yarda da ita, ta ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mahdiyu min itrati, ya ce mahadi da kuke gani yana cikin tsatsona, min waladi Fatima, yana daga cikin ƴaƴan na Fatima radiyallahu anha. Min itrati ay min ali baiti wa zurriyati, da manzo Allah ya ce min itrati ai daga cikin ahalin gidana da zuriyata. Da ya ce min walidi Fatima ai min nasli Fatima radiyallahu anha, daga cikin tsatsan na Fatima, za a in aka bi silsilarsa za su titse da Nana Fatima. An Jabir radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir, Allah shi yarda da shi, yace anna nabi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yanzulu Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam zai sauko, fa yaqulu amiruhum Mahdi, sai shugabansu, domin Isa a wannan hadisin kamar yadda ruwayar Muslim ta faɗa, Mahadi a cikin mulkinsa Annabi Isa alaihi salam zai sauka a cikin mulkin Mahadi, kuma zai sauka ne yayin da Mahadi an tada sallar asuba a wajen Dimashq, Suriya a yanzu, zuwa Falasɗin. Ya tashi zai shugabance su, sai ga Annabi Isa ya sauko daga manara. In ya sauko daga wannan manara hasumiya, ya sauko daga ita cewa gashi ya fito, shi Mahadi sai ga Annabi Isa. Kuma shi ya san a shari'a musulunci wanda ya fika ya fifiko shi zai shugabanni, shi zai jam'i, shi kuma an tada iƙama zai shiga gaba, kuma sai ga Annabi Isa ya sauko. Sai fahimci wannan shine Annabi Isa da aka turo, annabin Allah. Shi yasa sai ya ce fa yaqulu amiruhum Mahdi ta'ala salli bina, sai ya ce zo kai mana sallah. Fa yaqul, sai Annabi Isa ya ce la a'a, inna ba'dahum amiru ba'd, lalle ku shashin ku shugabannin shashi ne. A wata ruwaya inna ba'dukum amiru ba'd, lalle shashin ku shugabannin shashi ne, ku ne shugabanninku su suke muku sallah, don haka kai ne shugaba, kai ne mai ilimi a cikinsu, don haka a cikinsu za a zaɓo shugabanni, ka je ka musu sallah. Manzo Allah ya ce takrimatallahi hadhihi al-umma, domin Allah ya girmama wannan al'umma. Ɗaya daga cikin mutane nagartattun al'umman manzo sallallahu alaihi wasallam har ya ja sallah da annabin Allah Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wa hadha al-hadith ya'ni, yace wannan hadisin abin da yake nufi anna dajjal yakhruju zaman al-mahdi, Dajjal zai sauka a lokacin Mahadi, wanda za mu zo mu yi maganar Dujjal shi ma. Thumma yanzulu Isa alaihi salam, sannan Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai sauka liqatl Dajjal, domin ya kashe Dujjal. Wal Mahdi la yazalu qa'idul mu'minina, kuma a wannan lokacin Mahadi yana nan shine shugaban muminai. Fa yusalli Isa wa baqiyatal mu'minina wara al mahdi, Annabi Isa da sauran muminai za su yi sallah a bayan Mahadi. Malamai sun yi ta tattauna, to me yasa Annabi Isa yana annabin Allah ulul azumi ya zo ya bi wani wanda yake mahadi ne ba annabi ba, wanda bai kai darajarsa ba? Malamai suka ce, suka ba da amsoshi da dama. Daga cikin amsoshi suke cewa domin lokacin da Annabi Isa ya sauko, in ya ba da sallah sai azata kamar ya yi nasakh, ya shafe shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ko bai zo don ya shafe shari'ar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya bayu sai tura shugaba ya yi sallah, domin a shari'ar musulunci Shugaba jagora shine wanda yake imam. To shi yasa sai ya tura shi. Don haka wannan ya kasance annabi, amma Annabi Isa yana nan a matsayin annabi mursali ulul azmi, ba za ka taɓa haɗa shi da mahadi ba, ya fi mahadi fifiko da komai, domin yana cikin ulul azmi su biyar. Allah madaukakin sarki kuma ya ce su biyar ɗinan su ne mafi girma a cikin alwa. Qad akhadna minan nabiyina mithaqahum minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Wayannan su ne ulul azmi su biyar wanda suka fi kowa a duniya. A cikin su kuma akwai khalilani, khalilai guda biyu, Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su suka fi kuma a cikin ulul azmi, su suka fi kowa a ulul azmi. Su kuma a cikin biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaba, shi yafi kowa. Yace an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah ya ce minna alladhi yusalli Isa ibn Maryam khalfahu, minna a cikin mu mu ahlul baiti, alladhi yusalli Isa ibn Maryam khalfahu, wanda Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam zai salla a bayansa. Wal maqsudu huna, abinda ake nufi, annal mahdi yusalli bin nasi imaman, a wannan lokacin mahadi zai jagoranci sallah ga mutane, wa yakuna min dhimnil ma'munin, ya zamanto wa'anda yake jagora Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam, Isa dan Maryam, Allah madaukakin sarki ya aka mishi da alkhairi. To wannan shine ƙarshen karatunmu a yau. Da haka mun tsaya akan hadisi na 7 da malam ya zo. Idan Allah madaukakin sarki ya sa ranar Juma'a mai zuwa muna nan, to sai mu zuba daga kan wannan hadisin na 7. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ya taimake mu da taimakonka. Allah ka kaɗe mana dukkan wata fitina. Ubangiji madaukakin sarki ka iya mana da iyawarka. Allah madaukakin sarki ka kawo mana jagora, ka jagorance mu akan abin da yake daidai. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu. Ubangiji madaukakin sarki duk abin da zai raba mu da kai Allah ka raba mu da shi, duk abin da zai haɗa mu da kai Allah ka haɗa mu da shi. Allah ka yafe mana kurakuranmu da laifuffukanmu. Allah ka kare mutuncinmu, ka kare addininmu. Allah ka sa albarka a gonakanmu, ka sa albarka a gidaddajinmu, ka sa albarka a sana'o'inmu, ka sa albarka a zuriyarmu, ka sa albarka a ayyukanmu gabaki ɗaya. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da 'yan uwanmu. Allah ka sa haskaka kabarinsu. Allah ka sa aljanna ta zama makomansu. In tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka kaɗe mana dukkan fitattunin zamani. Allah ka kaɗe mana dukkan wata fitina, ka kaɗe mana dukkan wani basifa da bala'i. Ya zal jalal wal ikram. Allahumma inna na'udhu bika min al fitan ma zahara minha wa ma batan. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya zal jalal wal ikram. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Anta al muqaddim wa anta al muakhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.